Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin Hikayar Alfijir. Shiri da kan ilmantar tare da nuni cikin nishaɗi daga nan Alfijir Rediyo da kuma Legend FM. A yau za mu fara sabon littafi ne insha Allahu, kuma sunan littafin da za mu fara Mata'ul Hayat. Littafi wanda yake ɗauke da labarin ƙyale-ƙyalen rayuwa, kuma Zahra'u Baba ya kasai ta wallafa shi. Ta soma rubuta littafin Mata'ul Hayat kamar haka. Makeken gidan gona ne wanda ya amsa sunan shi, babu abin da ba a nomawa a cikin gidan gonar. Haka kuma akwai wani ɓangare daga cikin gidan gonar wanda ake kiwon dabbobi irin su jimina, ɗawisu, talotalo da sauran danginsu. Sannan kuma akwai ɓangare da ake sarrafa 'ya'yan itatuwa a markaɗa su tare da sa musu sinadari, wato chemical, a mayar da su kayan gwangwani ko kuma na kwalaye. Wannan dai makeken gidan gona mallakin Alhaji Sagir Rabi'u ne, matashin mutumin da yake da shekaru 39 a doron duniya. Matar shi ɗaya mai suna Hajiya Karimatu. Sun yi aure tsawon shekaru 6 da suka wuce, amma ba su taɓa haihuwa ba, sai dai yanzu da take ɗauke da tsohon ciki, haihuwa yau ko gobe. Yana da yayye maza guda biyu, sai ƙanwa mace guda ɗaya tilo a cikinsu. Alhaji Sada shine babban yayansu wanda yake da mata biyu, Maryama da ake kira da Hajiya Asibi, ita 'ya'yanta takwas, sai kuma Safiya wadda ita kuma take da 'ya'ya shida. Alhaji Ahmed kuma shine yake bin Alhaji Sada, shi kuma matan shi uku, Hajiya Nana da Hajiya Bayi sai Hajiya Hure. Dukkaninsu suna da 'ya'ya uku uku, kasancewar shi ɗan boko ne riƙaƙƙe. Da mace ta yi haihuwa uku shi kenan sai su tsarin iyali, wato family planning. Daga Alhaji Ahmed sai shi Alhaji Sagir, sai kuma ƙanwarsu mai suna Hajiya Asma'u wadda ake kira da Hajiya Asmu. Ita tana aure ne a jihar Katsina, tana da yara biyar, ita kaɗai ce ta fita daga jihar su Kano. Amma su duka mazan suna nan a gida, kowa da kiwon da ya karɓe shi, ma'ana kowa da aikin da yake yi. Alhaji Sagir yana zaune cikin ofishinsa ya limshe idonsa, haka nan yau ya samu kanshi cikin wani irin yanayi. Ya rasa mai yake haddasa masa faɗuwar gaba. Ga kuma duniyar da yake ji ta yi masa ƙunci. Don haka sam baya sha'awar fita cikin mutane kamar yadda ya saba a duk lokacin da ya shigo gidan gonar. Yana zagayawa cikin ma'aikatansa, wani lokaci har zaunawa yake cikinsu su kwashi lokaci suna hira. Amma yau sanadin halin da yake ciki jinsa yake yi kwata-kwata baya da sukuni. Wayarsa da ke ajiye a saman teburin da yake gabansa ta yi ƙara, ya kai hannu ya ɗauka, lambar mai ɗakinsa ce ya gani. Saboda haka bai tsaya ɓata lokaci ba ya kara wayar a kunne. Cikin kwantacciyar murya ya ce, "Madam, da fatan kina lafiya, ya ko haihuwar ce ta zo?" Ta murmushi har yana jiyo aman sautinsa ta ce, "Kai dai baka gajiya." Ya ce, "To ta yaya zan gaji, ni da nake jiran tsammani a kowane lokaci, idan na ji kira ƙiris ba dole sai in tunanin abin ne ya zo ba." Ta ce, "Lallai kam tunda abin ya zo ga ma'iya ko." Ya ce, "Ba wannan ba, me ke tafiya ne?" "Dama Hajiya Asamo ce ta zo ta nemi wayar ka bata samu ba. Shi ne na ce bara na kira ka na shaida maka." Ya ce, "Allah sarki, waccan wayar tawa kashe take. Ki ce mata gani nan zuwa, ko kuma ba ta mu gaisa kafin na iso." Ta miƙa wa Hajiya Asmo wayar suka gaisa, sannan ya ɗora da cewa, "Ina fatan kin taho min da ɗana kuma takwarana." Ta ce, "Gashi nan, ai ka san baya baro a gida har in tafi wani gari in yi kwana 2." Ya ce, "To ki shafa min kansa, gani nan zuwa gidan yanzu." Ta ce, "Allah ya iso da kai lafiya." Ta miƙa wa Hajiya Karimatu wayar. Ya ce, "To madam, sai na iso ko?" Ta ce, "Allah ya kawo ka lafiya." Ya ce, "Me zan taho miki da shi?" Tana murmushi ta ce, "Gwaba za ka taho min da shi." Ya dariya ce, "Ke dai kam ina ga sai kin haifi ɗa mai kalar gwaba. Shi kenan, sai na iso." Ya kashe wayar, ya ɗauki makullin motarsa yana shirin fita kenan. Basiru da yake masinjan shi ya shigo ofishin riƙe da zungureren fayil a hannunsa. Suka kicibis, ya rusuna ya ce, "Yallaɓai, ga takardun injinan nan da aka yi bonanza daga ofishin Peter. Ya ce a kawo maka ka sa hannu." Ya karɓi fayil ɗin ya ɗora a kan tebur, ya ɗauki biro ya sa hannu. Sannan ya miƙa wa Basiru, yana fita ya ci karo da Alhaji Sammani Sabo, don haka dole suka koma cikin ofis.
Suka gaisa, Alhaji Sagir yana ɗan fara'a ya ce, "Alhaji Sammani, jiya nake tunanin na kira ka ban samu sarari ba." Alhaji Sammani yana murmushi ya ce, "Kada ka damu, ai gani na zo da kaina." Alhaji Sagir ya ɗan yi shiru na wani lokaci sannan ya ce, "Gaskiya na yi tunani mai zurfi, na ga hakan ba za ta samu ba. Musamman idan na ce zan ɓullo da hakan a ƙungiya ba za a aminta ba, don haka nake ganin kawai mu haƙura." Alhaji Sammani ya bugi teburin da hannunsa yana ɗan murmushi ya ce, "Kada ka damu abokina, aminina, ni na san kai masoyina ne. Ko bayan ba raina za ka iya taimakon iyalina. Na gode da bayaninka. Yanzu yaushe ne za a ɗauka?" Alhaji Sagir ya ce, "Ito kamar da yadda aka soma faɗi tun can baya." Alhaji Sammani ya yunƙura ya ce, "Shikenan amini na, ba matsala, amma ni zan yi tafiya zuwa Dubai har sai bayan komai ya kammala zan dawo. Don haka ina neman afuwa ga kowa da kowa, a kuma kula da ci gaba da abubuwan da ake yadda ya kamata." Alhaji Sagir ya ce, "Yauwa amini na, na gode ƙwarai da yadda ka haƙura ka sadaukar, babu komai." Ya rako shi har bakin ƙofa sannan shi kuma ya koma cikin ofis ɗin ya ɗauko makullin shi da ya ajiye cike da farin ciki ya fito ya tunkari inda suke ajiye motoci. Ya kusa ƙarasawa kenan ga motar ya tuntuɓe da wani ƙashi ya kife a ƙasa bisa tsautsayi sai ya kama aman jini. Mutanen da ke shawagi a gurin suka ankara da abin da ya faru, don haka da sauri suka tunkaro shi don kawo mishi ɗauki. Amma jinin da yake zuba daga jikin shi, saboda haka ba a tsaya ɓata lokaci ba. Aka kwashe shi aka nufi asibiti da shi. Ko kafin a isa asibiti ya galabaita sosai, da gaggawa aka shiga da shi emergency room. Alhaji Saminu wanda ya jagoranci zuwa asibitin ya yi amfani da wayar Alhaji Sagir ya lalubo lambar Alhaji Ahmad ya kira shi. Bugu ɗaya wayar ta shiga, yana ɗauka ya ce, "Ya ne baban gobe, ko an sauka ne?" Alhaji Saminu ya ce, "Ba shi ba ne ba, ɗaya daga cikin ma'aikatan gidan gonarsa ne. Don Allah ka same mu a asibitin Najnur saboda oga ya zo hawa mota ya tuntuɓe ya kama aman jini. Shi ne muka kawo shi asibiti." Cikin tashin hankali Alhaji Ahmad ya ce, "To gani nan zuwa." Mintuna 15 a tsakani Alhaji Ahmad ya iso asibiti. A lokacin suna da damar shiga inda yake saboda an samu aman jinin ya tsagaita. Suna shiga suka tarar da shi kwance diya ya mutse, kamanninsa sun sauya tamkar wanda ya ciwon shekara. Alhaji Ahmad ya matsa kusa da shi ya ga idanunsa sun yi jawur kamar jan gauta. Wani irin siririn haske ne a cikin baƙin ƙwayar idon shi, sai ka ce yana saitin hasken ƙwan lantarki. Cikin tausayawa Alhaji Ahmad ya ce, "Sannu Alhaji Sagir." Bai iya amsawa ba sai dai kawai ido da ya zuba. Sai ka ce wannan shine lokaci na farko da ya taɓa tozali da shi. "Dama baka lafiya ko kuma sanadin tuntuɓen ne?" Har yanzu bai iya tankawa ba. Alhaji Saminu ya amshi zancen da cewa, "Gaskiya ni ma ina tunanin bashi da lafiya domin yau sukuku yake a gidan gona. Tun da ya shiga ofis ɗinsa bai fito ba sai da wannan sanadin ya faru." Alhaji Ahmad ya ce, "To Allah ya bashi lafiya." Gaba ɗaya suka amsa da amin. Sun shafa mintuna 10 babu wanda ya sake magana daga cikinsu. Sai zuwa can Alhaji Sagir ya lumshe idanu. Alhaji Saminu ya ce, "Ina gama ya samu bacci." Alhaji Ahmad ya ɗago kai ya dubi Alhaji Sagir sai ya ga ya buɗe ido, amma ƙwayar idon ta sauya launi, ta koma kore shar, sannan kuma ta koma ɗorowa, sai kuma ta koma baƙa. Shikenan ya maida idanun ya rufe. Gaban Alhaji Ahmad ya faɗi, bai fahimci abin da ya gani ba. Ya dubi Alhaji Saminu da sauri ya ce, "Ku duba ku gani yadda ƙwayar idon shi ke sauya launi." Da sauri suka dubi Alhaji Sagir amma sai suka ga ƙwayar idonsa a rufe. Alhaji Saminu ya ce, "Ai bacci yake yi." Alhaji Ahmad sai ya dinga tunanin anya kuwa bai ga wani al'amari ya faru da ɗan uwansa ba. Amma jin amsar da suka bashi ya sa ya share da maganar. Alhaji Saminu ya ce, "Ya kamata a sanar da mai ɗakinsa." Alhaji Ahmad ya ce, "I, ba ma ita kaɗai ba har da mahaifanmu." Ya ciro waya yana niyyar doka kira kenan Alhaji Sagir ya miƙe zaune a firgice ya dafe kansa da hannuwansa guda da ba ɗora masa ruwa ba. Alhaji Ahmad ya mai da wayar aljihu ya matso da sauri kusa da ɗan uwan nashi yana tambayar ya jikin. Amma shiru bai tanka ba, daga ƙarshe sai ya koma yarab akan gado. Gaba ɗayansu suka saka sallallami. Ɗaya daga cikinsu ya saurin kirawo likita ya duba shi, ya tabbatar musu da cewa rai ya yi halinsa. Ƙwalla suka sirmiyo wa Alhaji Ahmad. Cikin ƙarfin hali ya kira mahaifinsu Alhaji Rabi'u ya shaida masa halin da ake ciki. Sannan ya kira Alhaji Sada shi ma ya bayyana masa abin da yake faruwa. Cikin ƙanƙanin lokaci suka gurfana a asibitin hankali a tashi.
Aka gama duk abin da ya dace, sannan aka ba su mota wacce za ta kai musu gawar a gida. Suka taho kowannensu cike da jimamin wannan babban rashi da suka yi, saboda rashin irinsu Alhaji Sagir yana da matuƙar taɓa zuciya. Shi dai jangwarzo ne kuma jarumi wanda ya tsayu da kyautatawa na ƙasa da shi. Zai yi wuya talaka ya kawo kukansa ga Alhaji Sagir ba tare da an share masa hawaye ba. Amma duk wannan ya kana tasa bata hana ya amsa kiran mahaliccinmu ba. Lalle Allah baya barin wani dan wani ya ji daɗi, kuma duk jarumtar rai da nuna haziƙanci dole ne ta ɗanɗani mutuwa, wato ɗacin mutuwa mai taɓa zuciyar waɗanda aka yi wa komai. Ma'ana juriya da jarumta ba su isa su hana rai ɗanɗanar mutuwa ba yayin da suka rasa wani nasu. Musamman ma Alhaji Sagir da ya zamto tamkar shugaba a wannan tsatso saboda ya fi kowa kuɗi a cikinsu. Hajiya Karimatu tana zaune a falo Hajiya Asamo ta shigo ɗauke da faranti a hannunta, fuskar ta ƙunshe da fara'a, ta ce, "Yau dai ina sauke haƙƙin da ya rataya a wuyana." Hajiya Karima ta murmushi ta ce, "Ka ji manyan masu gida, dan an yi min sanwa shine ake koɗa kai. To da ma kin bari, domin ba gwaninta kika yi ba tunda ba ci zan yi ba. Shi dai na ƙarfen ya dawo ya ci." Hajiya Asamo ta zauna a gefenta ta ce, "Ke kin isa, ai ba zan wahala a banza ba." Hajiya Karima ta ce, "Ko yanzu baki wahalar banza ba tunda ɗan uwanki zai dawo, kin ga kin hutashe ni." Fuska Hajiya Asamo ta sauya, "Wai kina nufin da gaske ba za ki ci ba?" Ta ce, "Wallahi kuwa, ke ni fa yau tunda na tashi nake jin gabana yana faɗuwa. Komai baya min daɗi, hatta da yawun baki na ɗaci yake min. Gashi ɗan da yake ciki na yana ta yamutsa min 'ya'yan hanji." Hajiya Asamo ta ɗan yi murmushi ta ce, "To ko dai haihuwar ta zo ne, don dama na ga cikin naki yayi ƙasa sosai." Hajiya Karima ta murmushi ita ma ta ce, "Wai ita mai tsohon ciki babu wani ciwo ko damuwa da za ta shiga sai dole naƙuda? Ni fa wallahi tsoro ma nake kada na zo haihuwar nan na mutu." Hajiya Asmo ta ce, "Ai haihuwar ba mutuwa ba ce ba, ke dai Allah ya sauke ki lafiya, amma ki daure ki ci abincin nan, zama da yunwa yana azabtar da abin da yake cikin ki." To masu saurare, bari mu kwana anan sai a dakaci shiri na gaba. Amma kafin nan, a madadin Naziru Suleiman Imam Bakori da yake tace shirin, taku har kullum mai son ganin farin cikin kura da atika birrinka ke maku fatan alkhairi.